بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun haɗu bisa yardar Allah a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan birnin Bauchi, a yau 14 ga watan Jumada Athaniya, shekara 1444 bayan hijira, wanda ya dace da 7 ko ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya. Domin karatun Alƙur'ani da tafsirinsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da Alƙur'ani da ayoyin da muke karanta, ya albarkace mu da fahimtar su da yin aiki da su. Za mu tashi a cikin Suratul Baƙara daga aya ta 75 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله، وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ذلك، من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shin kuna tsammanin, kuna zaton, kuna sa rai cewa wannan Yahudawan ko ahlul kitabin za su yi imani da ku bayan dukkan abin da ya zo musu na hujjoji da ayoyin Allah, zukatansu suka ƙeƙashe a kai a baya, sai a yanzu ne za su yi imani da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhali da yawa daga cikinsu ko wani yanki daga cikinsu suna jin ayoyin Allah ana karanta musu, ko suna karantawa da kansu suna jin abin da Allah ya ce, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, sannan sai su rinka jujjuya su bayan sun fahimci me Allah yake nufi, sai su juya ma'anar su gaya wa mutane daban da abin da Allah yake nufi. Wahum ya'lamun, suna yin hakan ne alhali suna sane. Ayar da muka karanta kafin wannan ta ce mana Ahlul kitabi bayan duk abin da suka gani na ayoyin Allah, a madadin ya ƙara musu imani, su sai ya sa zukatansu suka ƙeƙashe, shine thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. To shine Allah a nan yake cewa mutanen da sun ga ayoyin Allah shar'iyya, sun ga ayoyin Allah kauniyya, sun ga azaba da uquba daga Allah iri-iri, sun ga narko da wa'azi da gargaɗi daban-daban, wannan duka bai sa zuciyarsu ta yi rauni ta bi Allah, ta risina ga ayoyin Allah ba, sai zukatan suka ƙeƙashe. Sai ku yanzu a iya wa'azinku ya sa su iya imani? Kenan Allah yana cewa muminai kar ma su ɗauka cewa dole waɗannan mutane gargaɗin da ake musu nan zai musu amfani. Sun kai matakin wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ko ka musu wa'azi ko ka daina wa'azin, ba za su yi imani ba. Sun kai cikin waɗanda ke cewa sawa'un alaina a wa'azta am lam takun min alwa'izi.
Ko ka yi wa'azi ko ka daina wa'azi, wannan kai ka jiyo, mu ba abin da ya shille mu. Don haka kuna tsammani, afahasibtum ayyuhal mu'minun an yanqada ha'ula'i alfirqatu dallatu min al-yahudi an yanqadu lakum bit-ta'ati lillah wal imani lahu ba'da an qad qasat qulubuhum min ba'di ma ra'aw min al-ayati wal hujaj al-bayyina? Abinda duk suka gani a baya bai musu ba, sai naku ne zai musu, ba zai sa su yi imani ba. Anan akwai iskali, tunda ba za su yi imani ba, me yasa za a ci gaba da musu wa'azi? Za a yi musu ne saboda wa'azi yana yi, yana amfani ɗayan biyu ne, uzran aw nuzra. Wani ya zama masa gargaɗi ya gyara, wani kuma Allah ya san ba zai gyara ba, amma don a yanke masa hujja, a yanke masa hanzari, shi ma za a masa wa'azin. Saboda irin waɗannan masu ƙin karɓar gaskiyan, idan ka ce za ka daina musu wa'azi, to za ka sa su samu hujjar da za su yi zaƙin baki a gaban Allah. Allah ko yana so a katse musu wannan hanzarin, a toshe musu wannan baki mai zaƙin da za su je gaban Allah suna rantse-rantse. Shi yasa Allah ya ce, na turo muku manzo ne, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kar ku zo gabana kuna cewa ai mu baka turo mana namu ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To gashi an turo muku naku. Saboda irin waɗannan da ba za su yi imani ba, Allah Maɗaukakin sarki zai turo musu, saboda Allah baya kama mutum da hujjar da shi bai turo an masa gargaɗi a kai ba. Don haka idan ya bar su, za su zo gaban Allah. Allah ya ce, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sai kun je gaban Allah a ranar kiyama, sai ku riƙa cewa Allah, ai mu ba mu san wannan ba, ka turo mana ne? Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim. Ai shirka kan waɗanda suka yi su ne iyayenmu wanda aka turo musu, mu da ba a turo mana namu ba, ba za a ce mun yi shirka ba. To shi yasa Allah yake turo manzanni, wanda za su yi imani su yi imani, waɗanda ba za su yi imani ba ya zama musu hujja a kansu in aka je ranar kiyama. Saboda alkawarin Allah ne, Allah baya zalunci, ba zai sa mutum a wuta ba har sai an tambaye shi. Kullama ulqiya fiha faujun minha faujun ko sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Duk lokacin da aka kawo ta tawaga za a bunka su a wuta, za a ingiza su, sai an tambaye su a ce ba a zo muku gargaɗi ba ne? Qalu bala, su ce tabbas an zo mana, saboda ba sai su yi ƙarya ba a wurin. Amma inda ba a zo ba, to za su zo su ce me yasa? Rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. A'a, mu Allah me yasa ba za ka turo mana ba? Sai Allah ya ce ga naku nan. Ina fata an fahimta. To shine Allah ya ce ku yi wa'azin, ko da kun ga ba sa imani, ku ci gaba da yi. Afatatma'una an yu'minu lakum. Don haka ku yi wa'azi, kar kuna tsammanin wai dole za su yi imani, balle ku rinka cewa mun yi, mun yi, ba su yi imani ba. Ku ci gaba da yi, ku cire tsammanin imanin kan in dai waɗannan mutanen ne. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Da yawa daga cikin su, wani yanki na daga cikin su suna jin ayoyin Allah. Menene ayoyin Allah a nan? Malamai sun yi ta maganganu da yawa. Daga cikin malamai sun ce Attaura da suke karantawa ai littafin Allah ne, kuma maganar Allah ce a ciki. Don haka suna jin abin da Allah yake cewa a ciki na gargaɗi, suna jin abin da Allah ke faɗa a ciki na wato bishara, amma bai sa sun yi imani ba. To wannan maganar ta Allah da suka ji, wannan cewa yasma'una, suna ji, sai ya ja waɗansu suka yi kuskure, suke cewa ana magana akan mutanen Annabi Musa ne, waɗanda suka yi rakiya wa Annabi Musa, waɗanda Annabi Musa ya zaɓa, min qaumihi 70 rajulan limiqatina, cewa sun ce mu ma sai mun ji Allah, sai Allah ya sa su ma suka jin. To amma wannan babban kuskure ne. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan magana babban kuskure ne, ba wanda ya, saboda in ka ce su ma sun ji maganar Allah, me bambancin su da Annabi Musa? Bayan Annabi Musa Allah ce inni stafaituka ala nasi Bi risalati wa bi kalami. Kai na fifita ka akan mutane bayan manzanci, kuma ga magana, ka ji magana ta. In su ma sun ji maganar Allah, ai ka ga nuna ba bambanci kenan. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Don haka ba su ji maganar Allah ba. Jin maganar Allah shine idan ka buɗe littafi ka karanta ko aka gaya maka, ai ka ji maganar Allah. Don haka as-sam'u ba yana nufi sai an ji da kunne ba. Kowa a cikin Larabci da Hausa da koma wani yare kake ji, ka san ba in an ce ji ana nufi na kunne kaɗai ba. Don haka hankalin mutum ba zai je da cewa don an ce sun ji maganar Allah, ana ce yanzu mun ji maganar Allah, sai ka ce jikin kunnen ka ji Allah ne maka magana kai tsaye. Idan wani ya karanta ayoyin Allah ka ji, zaka ce ka ji maganar Allah. Ai ba maganar mutumin zaka ce ka ji ba, duk da sautinsa ka ji, amma maganar Allah ne. Ina fata an fahimta. Yanzu zaka iya cewa na ji magana, mutum zai gane mai ka ji. Na ji yunwa, mutum zai gane ka ji. Na ji jiki, mutum zai gane mai ka ji. Ko ba ka ba? Na ji kasala, mutum zai gane duk jiji ɗin kai, amma ya san ba duka ne na kunne ba. To haka ne cewa sun ji maganar Allah baya nufin cewa sai ka ce maganar Allah irin lokacin da Allah ya magana wa Annabi Musa, ba irin wannan ba ne. Ana fahimta? Sannan wannan aya tana nuna mana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana magana, kuma lallai dukkan abin da Allah ya saukar na daga littafinsa maganar Allah ce. Shi yasa wannan Alƙur'ani ɗin maganar Allah ce, amma kai in kana karanta muna jin sautinka ne. Ina fata an fahimta. Amma abin da ake ciki na ma'anan da harufan, ina fata an fahimta, duka daga Allah ne. Sautin wanda yake magana shine sauti ne kaɗai nasa, amma duk sauran abin da ka ji da saƙon da yake ciki, wannan na Allah ne. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu. Sannan sai su zo su rinka juyawa, yuharrifunahu bi ma'ana yughayyirunahu wa yubaddilunahu an ma'ana, sai su rinka juya ma'anar, sai su faɗa wa mutane abu daban. Min ba'di ma aqaluhu bi ma'ana min ba'di ma fahimuhu wa wa'auhu, sun gane, sun fahimta, sun haddace mai Allah ya ce, amma sai su faɗi wani abu daban. Ta ya za su yi haka? Shine ko dai su ƙirƙiro wata ayar daban wadda ba ta cikin ayoyin Allah, wannan shi kuma za mu ji ayar su a gaba, ko kuma su zama sun faɗi ayar Allah, amma su zo fassarawa sai su faɗi wani abu ala ghairi muradillah, ba yadda Allah yake nufi ba. Wannan ma duka tahriful kalami ne min ba'di mawadi'ihi, ko tahriful kalimi min ba'di mawadi'ihi. An fahimta? Don haka shi yasa Allah ya ce suna jin maganar Allah sannan sai su juya ta min ba'di ma aqaluhu, bayan sun gane. Wannan ya nuna idan mutum ya faɗi wani abu na kuskure akan maganar Allah amma bisa rashin sani shi bai gane ba, to wannan yana da sauƙi akan wanda zai faɗa da gangan bayan ya gane. Shi yasa Allah ce min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, suna sane da cewa ba daidai suke yi ba amma suke ci gaba da yi. Wanda yake yi amma ya ɗauka daidai yake yi, tawili ne nashi da sauƙi akan wanda ya san ba daidai yake yi ba kuma bai daina ba. Sannan kuma ya gane daidai ɗin yake yin ba daidai ba, ba wai ya gane a ba daidai ba kuma ya faɗi ba daidai ba, wannan da sauƙi. Amma wanda ya gane nasa ba daidai ba ne kuma shi ba daidai ɗin yake faɗa ba bayan ya san menene daidai ɗin, sai su ɓoye shi saboda bai yi daidai da son ransu ba, sai su faɗi wanda ya daidai da son ransu wanda kuma ba saƙon Allah ba ne. Min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا
Na'am.
قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun. Allah ya ce waɗannan mutane daga cikin Yahudawa idan da za su haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce da su mun yi imani, muna tare da ku. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, amma idan shashin su suka keɓe da shashi, suka zama su kaɗansu a kulle a killace, qalu, sai su rinka cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu ku kuna ba su labari ne akan abin da Allah ya muku buɗi da shi, ya keɓe ku da shi, ku je kuna tonon asirin kanku kuna gaya musu. Liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su samu kafar kafa hujja a kanku da shi a wurin Ubangijinku. Afala taqilun, ku ba ku da hankali ne? Shine Allah ya ce awala ya'lamun, shin waɗannan mutane da ke haka ba sa sanin ne cewa annallaha ya'lamu ma yusirrun, cewa Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanawa. Waɗannan ayoyin guda biyu shine kashin farko daga cikin kashe-kashe da Allah ya yi a cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta a yau akan rabe-raben ahlul kitab. Kashi na farko daga cikin ahlul kitab su ne munafukai daga cikinsu, gama garinsu galibi munafukai ne. Waɗansu malamai suka ce sababin nuzulin wannan ayar shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kori Yahudawa ya kuma nesanta su daga inda yake, sai da yawa daga cikin Yahudawa, ok, bayan ya yi haka sai ce cikin ƙwaryar Madina ta musulmi ne kaɗai, waɗannan mutane tun da ba sa da amana, kuma duk ranar da suka shigo nan sai sun zo da wata tsiyar, ko sai sun kawo wani ha'inci ko makirci, ko sai sun haɗa baki wajen kawo wani ta'addanci a cikin musulmi, kar a sake barin Bayahuda ya shigo mun cikin garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama lokacin shine yake cike da waci, yake riƙe da madafan iko, kuma doka da oda yana hannunsa. Don haka sai ce kar a sake barin cikin kokuwar Madina wani Bayahuda ya sake shigowa. Mun haƙura da su, mun haƙura, mun haƙura, cutar ta yi yawa, don haka su tsaya a waje sai dai a haɗu da su a can, ko kai ka je, amma kar su sake shigowa cikin garin nan. To su kuma saboda suna so su shigo, domin a cikin musulmi lokacin Madina ta fara ci gaba, ci gaba na fuskan tattalin arziki da kasuwanci da noma. Don haka suna buƙatar shigo cikin musulmi su saya, suna da buƙatar su shigo cikin musulmi su sayar, suna da buƙatar su shigo cikin musulmi su yi hulɗa. Amma tsiyarsu ta sa har amfanin duniyar ma ba za su iya cinsa ba saboda matsalar su akan addini. To sai suka zama munafukai da yawansu. Sai mutum ya ɗebo kayansa, in ya zo a ce kai ina za ka shiga Madina, sai ce inna ma'akum, sai su ce amanna, ai na riga na yi imani, ani na musulunta. O ba to shiga, dama mu in dai ka musulunta shikenan. Shine wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka haɗu da waɗanda suka yi imani sun kwaɓe a cikin su, sai su ce mu muminai ne. Saboda mitin suka yi, suka ga cewa waɗannan muminan fa idan aka bar su a haka za su ci su kaɗai. Don haka ta yaya za a yi mu samu damar da za mu ci gaba da hulɗa tare da su, muna cin moriyar alaƙa ta zaman tare, amma addininmu yana ci gaba, kuma cutar nan ba a daina ta ba, amma sai dai a riƙa yin wato a riƙa yi a ƙarƙashin ƙasa. Shine wa qalat ta'ifatun min ahli alkitab aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Sai suka ce da su, idan kun zo shiga da safe ku ce ku masu imani ne, sai yamma ta in za ku dawo sai ku bar maganar imanin, sai ku dawo a gida kuna kafiranku. To shine sai suka fara haka, shine idan suka shigo sai su ce mu masu imani ne.
Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, idan kuma suka keɓe da juna suka koma, ko da a cikin Madina ne suka ɗan keɓe ya zama su kaɗansu, su ya sun su, sai su rinka ce ma waɗanda ba su suka da waɗannan ɗin suka dawo gare su, su uwayen gidansu, sai su ce ai ba mu ce muku ku rinka buɗe musu komi ba, daga ka ce ka yi imani ka ɗan shiga, kuma da kuka zauna sai kana gaya musu labarin ai a cikin Attaura ma an faɗi kaza, an faɗi kaza, kana tona mana asiri. Shine atuhaddithunahum ay atukhbirunahum bima fataha Allahu alaikum, ay bima anzala Allahu alaikum fi taurati min sidqi nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa na'tihi. Ka zo kana ba su labarin dama da gaske a cikin Attaura akwai labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin Attaura akwai magana akan addinin Musulunci gaskiya ne, a cikin Attaura akwai magana cewa iyayenmu sun saba ma Allah kuma lallai Allah maɗaukakin sarki ya musu azaba, a cikin littafinmu akwai inda Allah ya ce ma ya toshe zukatansu, a cikin littafinmu akwai inda Allah ya ce ya tsine musu, ya mai da su birrai da alhanzir. Kuna gaya musu irin wannan? Atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, kwaje kuma kuna faɗan komi. Ai mu kawai mun ce ku ce kun yi imani ne, amma ba ku rinka buɗe komi har su rinka gane cewa suna da hujja akan mu kamar sun fi mu daidai ba. Shine ma'ana atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum. Bima fataha Allahu alaikum, wasu suka ce ma'anansa bima anzalallahu alaikum fi taurati min sidqi ma hum alaihi. Kuna ga musu gaskiyar abin da su suke cewa gaskiya ne, a wannan kuma mu kuke dannewa. Mu mun ce ku je ku mana aiki ne, ba ku je ku riƙa warware mana aiki ba. Wasu suka ce ma'anan bima fataha Allahu alaikum, wato ma'anarsa bi nasrillahi alaikum, yanda Allah ya taimake ku. Don ma'anan fath yana zuwa da ma'anan rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Kaga ko kuma hukunci kenan, bima hakama Allahu alaikum, hukuncin da Allah yayi akan ku yasa aka maida ku alhanzir, aka muku duk hukuncin da Allah ya muku a bayan nan, kuna zuwa kuna gaya musu. Kaga yana zuwa da ma'anan hukunci kenan. Wasu suka ce ma'anansa shine nasara, kamar wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, da kuma in tastaftihu faqad ja'akumul fath. Kaga nan an-nasr, taimako, Allah ya taimake ku, ku Yahudawa, Allah ya muku kaza, kuma kwaje kuna gaya musu, kar ku rinka faɗa mana wannan, ku bari namu mu kaɗai ne. Shine manyan su shayatin ɗin su za su rinka gaya musu. Shine ma'anar atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, saboda su samu hujjar da za su kafa a kanku a wurin Ubangijinku. Idan kuka zo magana da su, za su ce to ai ɗaya daga cikinku ya ce mana a cikin littafin kuma akwai kaza. Ya za ku rinka bari su suna kafa hujja a kanku akan abin da ku kuka faɗa? An fahimta ko? Wannan inda rabbikum, wasu suka ce ma'anarsa a ranar kiyama za su samu damar da sai an je gaban kiyama, dama Allah ya ce su za su zama shaidu akan sauran mutane. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas. Don haka kar ku je gaban Allah kuma su zo su tsaya suna ba da hujja a kanku cewa ai ku da kanku kuka ce abin da kuke kai bata ne. Don haka ya za ku ba wa kai bori ya hau, kuna gaya musu da kanku abin da zai san an je ranar kiyama a kama ku. Shine liyuhajjukum bihi inda rabbikum yawmal qiyama. Ko kuma ya zama suka ce ma'anar liyuhajjukum bihi fi rabbikum ko fi haqqi rabbikum, za su samu hujja da za su muku akan maganar Ubangiji. Ai Ubangiji kan yadda kuka san shi nan, ku ci gaba da hulɗa da shi irin wannan hulɗar, amma kar ku bari wani ya samu damar da zai riƙa musu da ku akan Allah, balle ya canza muku asalin yadda kuka saba. Ku yadda kuka riƙe Allah shine abin da Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Ba wanda ya rena Allah irin ba Yahude, ba wanda ya ɗauki Allah wanda za a iya tsokana kuma ka kwana lafiya kamar ba Yahude. Zai karanta littafi amma ya ɗauki Ubangiji abun wasa ne, saboda an tsokane shi a baya bai rama ba, yanzu ma zai iya tsokanansa, shi haka ya ɗauka Ubangiji yake. To kar ku gaya musu irin yadda Allah Maɗaukakin sarki wato yake mu'amala da ku, balle su su samu damar da za su kafa muku hujja akan yadda kuke da Ubangijinku. Ina fata an fahimta. Shine li yuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun. Shin ku ba ku hankalta ne? Ya za ku yi abu irin na marar hankali? To shine Allah ya tambaya ya ce awala ya'lamun, yanzu waɗannan mutane ɗin Ba sa sani ne cewa annallaha ya'lamu ma yusirrun, cewa Allah ya san abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa? Idan suka zo suna bayyana cewa su masu imani ne, amma in suka keɓe su ce su ba masu imani ba, sun ɗauka Allah bai san ana hakan ba ne? Idan suka ce kar a faɗi abin da za a kafa hujja a wurin Allah, suna nufi in ba a yi hakan ba Allah bai san cewa an kafa hujjan a kansa ba ne? Shine Allah ke tambayan sai ce waɗannan yanzu don jahilcinsu sun ɗauka Allah ya jahilci abin da suke yi a ɓoye, ballantana abin da suke a bayyane? Duk ai Allah ya sani. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Shi Ubangiji sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih, da wanda ya magana a bayyane da wanda ya magana a asirce, duk a wurin Allah iri ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Na'am.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Wa minhum ummiyun, daga cikinsu kuma akwai ummiyai, jahilai, waɗanda ba su iya karanta komi ba ballantana su rubuta. La ya'lamuna alkitab, waɗanda ba sa sanin littafi, ba sa sanin karatu, ba sa sanin ilimi. Illa amani, ba abin da ke gare su sai gurace gurace. Wa in hum illa yadhunnun, su ba komai suke ba sai zato. Wannan shi ne kashi na biyu daga cikin kashe-kashen Yahudawa guda uku da muka ce waɗannan ayoyi suna magana a kai. Kashi na farko su ne munafukai, mun gama da su. Kashi na biyu su ne jahilan banza. Shi ne Allah ce wa minhum, daga cikin Yahudawa nan da kuke duk fankan fiyo ne, kar ku ji tsoronsu. Za su zo da cacan baki suna ta magana suna ta a'a, amma daga cikinsu akwai waɗanda zaƙin bakin ne kaɗai, sai ƙarya, sai shaci faɗi, sai zace-zace, amma su ummiyuna ne, waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, jahilai. La ya'lamuna alkitab, wanda ba su san komai ba na karatu na littafi. Illa amani, ba abin da suka iya a littafin sai kawai zallan karatun, su karanta da baki mai mai mai, amma fassararsa da haƙiƙanin ma'anarsa da kuma fashin baƙinsa wannan duk ba su sani ba. Allah yana magana akan jahilai daga cikin Yahudawa, waɗanda da yawa daga cikinsu akwai su har a yanzu, da kuma ahlul kitab, waɗanda inda za ka zauna ka ƙure su a yi magana ta ilimi rushewa za su yi, amma in za a riƙa buga misalai ne haka kawai da magana akan duniya za su ƙure kowa. Amma inda za a zo a ce ku kawo hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum, a zo da littafin a karanta, sai kaga an ƙure su. Duk waɗanda suke debate da irinsu daga cikin musulmi waɗanda suka karanta comparative religion, za ga cikin sauƙi suke ƙure su. To da yawa daga cikin su koda suna magana amma ummiyai ne, jahilai ne, fanko ne, la ya'lamuna alkitaba illa amani, ba abin da suka sani sai biya karatun kadai. Ina fata an fahimta. Ummiyun jam'i ne na al'ummi. Al'ummi shine alladhi la yuhsinu alqira'ata wala alkitaba, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ko kuma la yuhsinu alkitaba, wanda bai iya rubutu ba amma ya iya karatu da ka, amma bai iya karantawa in an rubuta ba. To galibi ummiya na ƙasa ce, tawaya ce, shi yasa Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Amma akwai waɗanda ummiya take zuwa musu daraja. Duk mutumin da yake bai yi karatu ba kuma bai yi rubutu ba, amma ya zama malamin mai karatu da rubutu, to wannan shi daraja ce da manƙaba a wurinsa. Duk mutumin da bai iya karatu da rubutu ba, amma kuma ya fi ilimi sama da mai karatu da rubutu, to wannan manƙaba ce a wurinsa. Ina fata an gane. Amma manƙasa ce a wurin wanda suke gama garin wanda duk bai iya karatu da rubutu ba. Amma duk wanda bai iya ba amma ya fi wanda ya iya karatu da rubutu iyawa, to wannan shi kuma daraja ce. Shi yasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da da yawa daga cikin sahabbansa a wancan lokacin waɗanda suka zama ummiyai, da Yawa daga cikinsu daraja ce a wurinsu, domin su suka koya wa duniya karatu, amma su in sun buɗe littafi ba su iya karanta baki ba, kuma in sun ɗauki alƙalami ba su iya rubutawa ba. Ina fata an fahimta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tashensa har ya gama rayuwarsa, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminik. Kai baka iya karantawa ba a da, kuma baka iya rubutawa ba. Idan kai inda ka iya rubutu ko karatu a da, lartabal mubtilun, waɗannan mabarnata da sai sun yi shakkan kai ka rubuta da kanka. To shi yasa sai Allah ya bar Annabi sallallahu alaihi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kowa ya rasa ta inda zai kama shi. Shi yasa da suka zo, in sun so sai su ce wa qalu asatirul awwalina iktatabaha. Wannan tatsuniyoyi ne. Sai a ce to ta ina? Sai ce wani ne yasa ya rubuta masa, don sun san bai iya ba, ya sa ana ta kwafa masa ne, shi bai iya ba. To amma abun zai ba su mamaki, an kwafa masa, ba su ga lokacin da yake rihazal ba, sai su ga zo yana ta zuba tilawa. Shine Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. A cikin zuciyarsa take ilimin yake fitowa, ba sai an karanta ba, ba sai an rubuta ba. Wannan duk aiki ne na yan wahala, shi an bashi cikin sauƙi, sanuqri uka falatansa. Ba sai ya yi wahalar zuwa makaranta ba, ba sai ya koya ba. Kuma shi babu ɗan adam da zai zama malaminsa balle ya karanta masa rubutu da karatu. Mala'ika Jibrilu kuma kai ne sai an maka karatu da rubutu kafin ka iya, shi kyauta yake iyawa irin yadda Jibrilu yake iyawa a wurin Allah. Ba wanda zai iya wannan. Shi yasa manzon Allah ya gagari kowa. Shi yasa shi in an ce masa ummi sai zama daraja ce. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi. Kuma Allah ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Sai ya zama da shi da sahabbansa irin waɗannan dukkansu ummiyai ne. Lokacin da aka tayar da shi, su Abubakar da su Umar, waɗannan farko farkon nan dai da su ne manya, sai daga baya ne suka koyi karatu da rubutu. Wannan kuma saboda harkar siyasar duniya, amma ba don addini ba, don addinin za su iya shi da ka. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake goriwa Yahudawa waɗanda suke takara, waɗanda suke takama da a rubuta, a yi lissafi, a yi wane ne. Yace mu ba mu bukatan wannan. Yace nahnu qaumun ummiyun. Yace mu mutane ne da ba sai mun karanta ba, ba sai mun rubuta ba, ibada take tabbata. La naqra wa la nahsab. Ce ba sai mun karanta a takarda ba, kuma ba sai an yi lissafi a fitar da wane ne formula ba. Yace mu a haka kawai muke addinin mu. Wannan daraja ce, ba wanda zai iya tafiyar da duniya bai karanta ya rubuta ba. To amma addinin Musulunci da yake tabbatar maka divine ne daga Allah, sai zama ba sai an karanta ba, ba sai an rubuta ba, kuma aka kawo shi a haka. Waɗanda suke ji suke rubutawa, amma shi mai koyarwar sai ka gama rubuta sai ce karanta in ji, gyara wuri kaza. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi ya karantar da Qur'ani. Kuma shi fa in ya gani manzan Allah sallallahu Allah ya toshe masa ko wani abu ko sunansa wallahi bai iya rubutawa ba. Haka Allah ya hana shi wannan saboda kar waɗancan mutane su gane cewa ta irin wannan ne ya iya. Shi yasa lokacin da ake sulhul Hudaybiya da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya fara rubuta wannan treaty, wannan alkawari ne na yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. Sai suka ce su ba su yarda ba, sai an cire Rasulullah, saboda in wannan ne title ɗinsa ai da ba su tsaya ana ta rigima da su ba. Su ba su yarda ba, shi Muhammadu ne kawai dan Abdullahi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu, ya ce na, ya ce goge. Ce ya Rasulullahi, in goge Rasulullahi wallahi ba zan iya ba. Sai manzon Allah sai ya ce nuna mun wurin, ina daidai wurin, shi bai sani ba, kuma a gabansu suna gani, saboda inda zai zo ya gane sai su ce oh. Sai ce ina wurin yake? Ce daidai nan ne. Sai ce nuna mu. Sai goge wurin, ya ce ni na goge, ina ce an zauna lafiya, shi kenan a ci gaba. Shi yasa duk abin da za a rubuta sai ya gama faɗa, sai ka gama rubuta sai ce karanta mun da kanka, sai ka karanta, sai maka gyara, kai mai karatun, shi mai karantarwar. To haka ya koyar da sahabbansa. Shi ne Ibnu Taymiyya rahmatullahi alaihi yake cewa a cikin Raf'ul Malam ya ce waɗannan sahabban abin mamaki ne. Fakanat suduruhum dawawinahum, su zukatansu su ne library su. Wa kanat tahwi ad'afa ma fi dawawin, sai dai zuciyar mutum ɗaya tana iya zama encyclopedia da zai iya ɗaukar library duk duniya. Su ba sai sun ɗauka a littafi sun karanta ba, balle a ce wani ne rubuta wani, a'a, su komi suka ji sun riƙe. Haka kuma suka koyar da waɗanda suka ga. Inda da haka ba, wannan addinin wallahi da iliminsa da bai gagari duniya ba. Ya gagari karatu da rubutu, ya gagari da, ya gagari yanzu, kuma zai ci gaba da gagara har duniya ta naɗe. Saboda asalinsa ya fara ne daga ummiya. Na fata an fahimta. Sannan kuma duk wani abu da yake hard copy ana iya canza shi, ana iya kuma forging ɗinsa, amma duk abin da yake daga cikin ƙwaƙwalwa zai zo, ta za a ɗura maka ba daidai ba? Duk abin da zai fito daga ƙwaƙwalwa zai zo fresh ne. Shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa direct daga wurin Allah yake. Inda a rubuce yake, to za su iya zuwa su da kansu ma za su canza. Shi yasa suka kasa canza Alkur'ani, domin saboda akwai shi a harkar ummiya, banda na littafin wanda yake cikin kwakwalwan ya ma fi tabbas akan wanda yake littafin. Yanzu da za a kona Qur'anin duk duniya, Qur'ani zai kare? Alhamdulillahi ala ni'matil Islami wal Qur'an. Shi yasa Allah ce wannan Alqur'ani shine babban abin da za ku yi alfahari da shi sama da komai a duniya. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To shine Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab, daga cikin su akwai ummiyai, amma su kan kai yanzu an ce maka ummi, to wannan man ƙasa ce a wurinka. A wannan zamanin a ce baka iya karatu da rubutu ba. Shi yasa Allah ya ce ka gansu su ba su iya karatu da rubutu ba, bayan su addinin su na Attaura, wa katabna lahu fiha wa katabna lahu fil alwa, a cikin alluna aka bashi. Kaga su dole su yi karatu. Mu kuma namu ba a haka ya zo ba, ta ƙwaƙwalwa ya zo. Na fata an fahimta. Shi yasa a wannan zamani ba za ka taɓa gawurta a harkar duniya da ilimi ba, dole sai da karatu da rubutu. Kuma in baka iya shi ba, to dole wato a zarge ka kuma a tuhume ka akan kidahumanci da kuma ƙauyanci. Amma idan irin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, to daga nan ne ummiya ta zama ɗaukaka. In ta ƙare kuma shikenan. Sai kuma irin mutanen da Allah yake ba su, waɗanda Allah ya yi wa musulunci baiwa da irinsu. Kaga a haifi mutum yana makaho, shi bai san ma menene fari menene baki ba. Shi duk duniya ba abin da ya sani sai baki kadai, bai taba ganin fari ba, balle ka ce zai yi rubutu. Amma in ya zauna sai ya ba da ilimi na waɗanda suke kwafa a littafi, kuma har yana gyara musu. In ba addinin musulunci ba, akwai inda kaga haka? Mutumin da a makaho aka haife shi, amma ya yi ilimin da har zai gagari masu littafi, sai ilimin addinin musulunci kadai. Shi yasa al'imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi makaho ne, har yake cewa ma katabtu sauda a fi bayda, ni ban taba rubuta baki akan fari ba, ni ban ma san bambancin su ba. Yace amma tun da nake a duniya karatu bai taba shiga ta kunnen dama kuma ya fita ta kunnen hagu ba, in ya shiga ya zauna kenan. Wannan ba baiwa ce wa addinin musulunci ba? Kaga ummiyar kenan. Amma in ba irin wannan ba, to wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab, wannan abin zargi ne a ce mutum bai san karatu ba. Illa amani. Amani ko da ya zama ma'anansa shine karatun baka zalla amma ba fashin bakinsa. Duk wanda ya iya karatu zalla amma bai san fassararsa ba, bai san ma'anarsa ba, ya zama daidai da ummiyi ne. Na fata an gane. Shi yasa Allah ya kira sunan al'amani da suna attilawa, karatu zalla wanda babu sanin ma'anarsa, yana zuwa da ma'anan al'amani. Don haka la ya'lamuna alkitaba illa tilawa shine ma'anan illa amani. Don Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi. Kaga illa amani kenan. Kaga alqa shaytanu fi tilawatihi. Don haka sai zama ma'anarsa waɗanda suke karatu amma ba san ma'anar karatun ba.
Ko kuma ya zama amani jam'i ne na wato umniya, umniya irin ta wato ma tashtahihi al-anfusu, ma tashtahihi nafsul insan mimma laysa lahu, abinda mutum bai da shi kuma yaje yana ta kwaɗayi, yana ta so, kaga guri kenan, yana gurin ya samu kaza, yana gurin ya samu kaza, kuma ya san ba zai samu ba, amma ya ta kwaɗayi akan abin da ba zai samu ba. To shine ma'anan illa amani. Su ba su da karatu, amma sai burin cewa ni zan yi kaza, ni zan zama kaza, mu ne duk duniya masu kaza, ta ina kuke kuma ga ku jahilai. Ko kuma ya zama amani ma'anansa akadib da ahadith, mutum ya zauna sai labarai kawai, ya ta bada labari, ya ta bada tatsuniya, ya ta faɗan kaza, alhali ba ilimi ba ne. To da yawa daga cikinsu akwai jahilan da in sun zauna sai dai su ta soki burutsu, su ta ƙarerayi, su ta ƙirƙiro labarai, su ta tarihi, amma asalinsa ba karatu ba ne na ilimi. Shine ma'anan illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Wannan in din ma'anansa ma ce nafiya, ba ma hum illa yadhunnun, ba komai suke yi ba sai dai zace zace. Mun ji kashi na biyu kenan, sai kashi na uku.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله.
Na'am.
ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Na'am.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Na'am.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Allah ya ce azaba ta tabbata akan waɗannan da suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan sai su ce wannan daga wurin Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su musanya shi da wani tamani kaɗan na abin duniya da za su samu. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata a kansu sakamakon abin da suka rubuta da hannayensu. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma azaba ta tabbata a kansu sakamakon abin da suke ci da addini na abin da suke rubutawa. Wa qalu, kuma har suna karawa da cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, ai wuta ba za ta shafe mu ba sai waɗansu kwanaki ƙididdigaggu kaɗai. Ƙul, Allah ya ce ka ce da su, attakhadhtum inda Allahi ahda, shin alkawari ne kuka ɗauka a wurin Allah? Falan yukhlifa Allahu wa'da, irin alkawarin nan da Allah kenan ba zai warware ba, don haka dole zai baku aljanna, ba za ku shiga wuta ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma kawai kuna shaci faɗi ne, kuna faɗin magana akan Allah maganar da ba ku sani ba. Eh, haka ne. Wannan shine kashi na uku na Yahudawa. Na farko munafukai gama gari kenan, na biyu jahilai, sai na uku kuma malamai, amma malaman banza. Shine Allah ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitab, tir da azaba ta tabbata ga irin waɗannan malaman na banza waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, kuma sai su ce Allah ne, wannan daga Allah yake. Ta ya suke yin haka? Shine su ƙara akan abin da Allah ya ce don yayi daidai da abin da suke so mutane su yarda da shi, ko kuma su rage daga abin da Allah ya faɗa don in sun bar shi zai rusa su kuma abin da suke so su cimma na manufarsu ko ta siyasa, ko manufarsu ta tattalin arziki, ko manufarsu ta zamantakewa, ko manufarsu ta neman ɗaukaka. Don haka sai su cire wani abin da Allah ya ce ko su ƙara abin da Allah bai ce ba, sai su ce wannan daga Allah yake, amma in ka bar shi a yanda yake ba daga Allah yake a haka ba. Ina fata an fahimta. Shine Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim.
Azaba ta tabbata a kansu sakamakon rubutun. Wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba ta tabbata a kansu sakamakon abin da suka ci na kuɗi na wanda Allah ya ce liyashtaru bihi thamanan qalila, saboda suna neman abin duniya kaɗan. Abin da suka ci sun ci haram, rubutun da suka yi sun yi haram, kuma azaba ta tabbata a kansu sakamakon kowane ɗaya daga ciki. To wannan shine kashi na uku na Yahudawa. Su ne malaman banza, wannan sun yawaita a cikin Yahudawa. Su ne waɗanda suke ƙarawa akan abin da Allah ya ce. Akan irinsu ne Allah ya faɗa tun a farko, yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu. To su ba wai ma in sun zo sharhi ne su canza ba, a'a, a cikin rubutun ma za su rage, a cikin rubutun ma za su ƙara. Kamar yadda idan da za ka ɗauki versions na Bible, musamman ma New Testament, ka ɗauki version ɗin can baya, ka ɗauki na baya, ka ɗauki na baya, ka dinga ganin bambanci da ƙare-ƙare da rage-rage. Kuma ɗan adam ne ƙato zai zauna kuma sai ce word of God, sai ce holy book. Ta yaya zama holy bayan kai ka rubuta ko iyayen gidanka? To shine Allah ya ce duk waɗanda suke yi wa Allah haka, kar ka ɗauka za su sha. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, akwai azaba mai tsanani a kansu sakamakon rubutun nan. Wa wailul lahum mimma yaksibun, abinda suka ci na abin duniya sakamakon wannan, shi ma azaba ta tabbata a kansu sakamakon shi. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa akwai mutanen da suke rubuta maganar da ba Allah ne ya ce ba, kuma sai su ce daga Allah ne. Wannan an same su a Yahudawa, ana iya samu kuma a kowane addinin ma. To sai Allah ya fara da cewa fawailun. Alwailu ma'anarsa a larabci shine alhalaku wad damar, halaka da kwarankwatsa ta tabbata akan mutum. Wannan shine asali a larabci, kuma ko larabawan da suna amfani da wannan kalmar. Idza khana al-amiru wa na'ibahu wa dahana qadi al-qaumi ala al-qada'i fawailun thumma wailun thumma wailun li ahli al-ardi min ahli as-sama'i. Yana nufi azaba da bala'i da kwarankwatsa ta tabbata akan mutanen ƙasa idan dai zalunci ya cika gari. To wasu kuma suka ce wailun anan, suka ce ma'anarsa wato wani wadi ne, wani kwari ne a cikin jahannama. An samu wannan daga waɗansu magabata, suka ce ma'anarsa wani kwari ne a tsakiyar cikin jahannama bayan an fada a cikin ramin. Kasan jahannama ma rami ce, to bayan ka fada kuma akwai wani kwari a ciki. Irin waɗannan malaman to su ba a cikin jahannama na gama gari za a sa su ba, sai an can cikin kwarin nan za su zame. Shine waɗansu suka ce wadin ne mamlu'un bisadidi ahlin nar, wato wani kwari ne wanda dukkan wato ɗiwa da mugunya da ruwan ƙazanta da waɗanda suka sha zafin azabar wuta yake fita a jikinsu, ya yi gyambo, sai rinka gangarawa yana taruwa a ciki, sai a ɗauko waɗannan mutane sai a tsoma a ciki. Shine wailun. Duk wanda yake ƙirƙirar magana ya san ba Allah ne ya ce ba kuma ya ce daga Allah ne, a can za a sa shi, shine wailun. Wasu cikin magabata suka ce a'a, ba ruwan ɗiwa ba ne, wani abu ne mai zafi a ciki, wanda suka ce lau ju'ilat fihi aljibalu lama'at. Wani wuri ne mai tsananin zafin da da dutse ma aka tsoma a ciki, dutsen ma narkewa zai yi. To a ciki za a tsoma su a cikin wannan wurin, amma sai a musu wata irin fata da take resistant, wanda ba za ta mutu da wuri ba, sai dai in ta rududduge sai a sake wata. Shine kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wasu kuma suka ce wani tudu ne na dutse, ta yadda kowa in ya hango su a nan duniya su manya ne, wailun, in sun yi magana za a ji. To sai a riƙa hango su a can sama, dutsen yana cin wuta kuma an ɗora su akan dutsen. To wanne ne sauƙi a cikin guda uku? To Allah ya ce wailun ya tabbata ga duk wanda zai kirkiri magana ya san Allah bai ce ba kuma ya ce Allah ya ce.
Wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kuma da Allah ya ce yaktubuna alkitaba bi aydihim, suna rubuta da hannayensu. Kar ka ɗauka sai wanda ya rubuta da hannunsa kaɗai. Wannan shine abin da malamai suke ce kharaja makharajal ghalib. Da Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi. Ha, dama ai an san da cewa tsuntsu da fuffuke yake tafiya. Kuma a nan ma Allah ya ce yaktubuna bi aidihim, da hannayensu. Ba wai dole sai inda hannu kai ba, kamar da Imam Al-Qurtubi ya ce ko da menene, ko da tafinta kake ana rubutawa, kai ma min ba katabat aidihim. Don kar mutum ya ce ai a wannan zamanin mutum yana so ya fita ba sai ka rubuta ba, kawai sai ka bari sai ai typing. To shi ma fawailul lahum mimma katabat aidihim. Ko ka ce za ka yi amfani da wata na'ura, kai kana faɗa kawai ita tana rubuta da kanta, ai baka rubuta da hannunka ba. A'a, mimma katabat aidihim yana nuna maka taukidi ne cewa wannan mummunan hannu zai jawo maka. Don haka abinda hannun ya jawo shine abinda bakin ma zai jawo. Kuma Allah ce liyashtaru bihi thamanan qalila, don su riƙa musanya shi da wani dan abu kaɗan. Allah ya kira shi kaɗan ko don saboda rashin albarkansa, komin yawansa. Allah ya kira shi kaɗan saboda zai zaka mutu ka bari, komin yawan abin da ka tara, in dai da sunan addini kake ci kana wa Allah ƙarya, zaka zo ka ƙare kuma zaka tafi, zaka gane cewa wannan abun kaɗan ne. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma azaba ta tabbata akan su sakamakon abin da suke aikatawa. Don haka aikin su yayi muni, sannan kuma abin da suke rubutawa ma yayi muni. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Ban sani ba ne ayoyin nan ba za su samu daman gamawa yanda na so ba, bari mu dan koma sai mu dan yi fa'idojin da ke cikin su. Da farko mun ji a cikin Allah madaukakin sarki ya ce mana Yahudu duk yanda kake tsammani ba za su zama yanda kake so ba fa. Afatatma'una an yu'minu lakum, idan sun gagari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su miƙa wuya ba, kana tsammani yanzu za su miƙa wuya? Don haka kar duniya a yanzu ta yaudari kanta na musulmi su ce ai Yahudawa nan gaba za su zo su yi kaza. A'a, Yahudawa ba sa jin wani yare sai kawai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kufari wal yajidu fikum ghilza, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina ay qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi minal ladina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ba abinda zai iya sa a zauna lafiya da Yahudawa sai musulmi sun haɗa kai, sun yi ƙarfin da za su nuna musu ba ku isa ku taɓa mu ba, wallahi kafin su risina. Amma wa'azi da wani magana an zauna a teburi a sha shayi a ce za a zauna lafiya, duk abin da aka rubuta, wallahi duk abin da aka rubuta na alkawari sai sun warware shi. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, sai dai kawai in sun kunna wannan wutan Allah ya kashe. Amma wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ko yaushe su har duniya ta nade ba za su gushe ba, su bullo da wannan, in ka toshe ta can su bullo ta wannan. Duk abin da kuke ji yanzu Yahudawa suke yi a duniya, sun yi waye ta nan, sun ce wane ne suna son zaman lafiya, ƙarya ce. Allah ya ce ba za su taɓa yin imani yadda kuke tsammani ba, kuma ba za su taɓa son zaman lafiya yadda kuke tsammani ba. Maganin Yahudu shine kai ma kai ƙarfi irin yadda shi ma yi ƙarfi, sai ya zama shi ma yana tsoron ka, sai a zauna lafiya. Ko da duniya ba za ta yi yaƙi ba, amma wajibi ne akan ƙasashen musulmi su yi ƙarfi, su yi tanadi yadda zai sa na gefe zai ji tsoro ba zai tsokane su ba. Amma yadda rayuwa ta ɗan adam, sunna kauniya ta sa yadda ɗan adam yake, shine ɗan adam baya rayuwa sai da naman ɗan uwansa. Rayuwar kifi ne ake yi a duniya. Don haka in kai baka yi ƙarfi ba, to mai ƙarfi zai cinye ka. Za su fara da maganan cinka ne ta ɓangaren siyasa, su cika ta ɓangaren tattalin arziki, su cika ta ɓangaren security, daga baya su zo su fara cinka ɗanye, su yaƙe ku, su mai da ku wane, ba abin da ba za su yi muku ba. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Maganin su kadai shine ku kafirce. Za ku kafirce? To in ko ba za ku kafirce ba, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah bai ce dole sai an yaƙi ba, amma turhibuna bihi aduwallah, da shi za ku razane su, sai su ma su ce kuma kuna da shi, sai su bar ku ku zauna lafiya. In ku musulmi ba ku gwada haka ba, to ƙasashe ɗan ƙanana irin su North Korea za su gwada, in sun harba ya fashe a sama sai a bar su, in sun faɗa dole a yi shiru.
Kowace ƙasa in ta za a ce ta take haƙƙin bil'adama, ta yi wane ne, ba take haƙƙin bil'adama da ba a yi a can, amma an yi shiru, ba wanda zai leƙa ya je kusa da su in ka isa ka je. Kuma komin girman ƙasa tana jin tsoronta, saboda duk abin da yake na bala'i da kashe mutane suna da shi. Don haka abin da Allah yake so musulmi su yi kenan, sai su zauna lafiya, saboda Yahudawa ba za su taɓa barin ku ku zauna lafiya a duniya ba. Ina fata an fahimci wannan darasin. Sannan a cikin wannan mun fahimci cewa yana daga cikin aƙida ta musulmi shine ka sani duk lokacin da ka ji ana karanta wani abu na ayoyin Allah, ka sani Allah ne ke maka magana. Shi yasa in ka ji karatun Alkur'ani ka nutsu, Allah ne ke maka magana. Shine ma'anan yasma'una kalam Allah. Idan wa at-taura yasma'una kalam Allah, ya Qur'ani kuma? Ina fata an fahimta. Mu ji tsoron Allah in ana karanta Alkur'ani, mu risina, mu ji cewa maganar Allah muke ji. To amma wani sai a ce masa Allah ya ce, to amma a lokacin ne kuma tsiyarsa za ta tashi. A nan ne za ka ce mun Allah ya ce? Ina fata an fahimta. Sannan Allah maɗaukin sarki a cikin wannan ayoyi mun fahimci cewa Yahudawa waɗannan kashe-kashen nasu guda uku, kowanne akwai a musulunci. Akwai jahilai, la ya'lamuna alkitaba illa amani, yan gurace-gurace kawai, mu ne kaza, in an je kiyama ma mu za a ba mu kaza, za a bani mutum kaza, in ka bi ta wani za ka samu kaza. Irin wannan shirmen, billahi lazi a cikin ahlul kitabi aka samu. Duk wanda ya haka yayi irin na Yahudu ne, babu shi a musulunci. A cikin musulunci kawai ka yi aiki ka samu naka, amma ka jira wani zai maka, ko kai haka kawai saboda ka bi hanya kaza, aljanna ai tamu ce, mu zuwa ya duk sauran yan rakiya ne. Billahi lazi wannan tatsuniya ce, soki burutsu, babu shi a addinin musulunci. Kuma duk wanda ya zama wannan ya zama irin ahlul kitabi, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Kuma sai ka je ranar kiyama, wahila bainahum wa baina ma yashtahun, sai kaga ashe abun ba haka yake ba fa, lissafin daban ne. Sai ka yi aiki kuma sai ka yi imani. Sannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum, duk waɗanda suke bayan nan sai kun yi irin nasu. Gashi kuma muna ciki. Inda zaka dubi tafsirin Imam al-Qurtubi a nan wurin bayan wannan ayar ta fawailul lil ladina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah, sai ga kamar da mu yake yi a yanzu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah yana tsoratar da al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kar su ƙara masa komai a addini ta hanyar bid'a, kar su kuma rage masa komai a cikin addini. Kar ka zama ɗan jari hujja zalla, kar ka zama ɗan liberalism zalla, wanda za ka ce kai a cikin addini sai dai a ware abu kaza, in an zo addini a masallacin an fita kuma a bar addini. Irin wannan ɗabi'ar ta cewa addini akwai inda zai yi, akwai inda ba ruwan addini, shine ma'anar wato kayi ragi wa addini. Ka ce a cikin addini wanda ya zo bai isa ba kuma sai an ƙara da kaza da kaza akwai falala, shi kuma shine ƙari a addini. Shine ma'anan yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Duk wanda kaga ya haka yana nema ya cimma wani muradi ne na wani abun da zai samu, ko na kuɗi, ko na siyasa, ko na mulki, ko na ɗaukaka, ko wani abu na duniya. Shine ma'anan liyashtaru bihi thamanan qalila. Imam al-Qurtubi yake cewa sai ya kawo hadisin nan na Abu Huraira da ke cikin Sunan, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su Yahudu idan sun raba addinin su kashi 71 suka halaka, Kirista suka raba nasu 72 suka halaka, Musulmi za su raba nasu na al'umman Annabi sallallahu har 73 ne, kuma duka wuta za su je, ce sai ƙwaya ɗaya. Wannan ya nuna maka cewa dukkan 'yan bid'a suna cikin bata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna cikin bata, kuma Allah ya ce malaman su na bid'a fawailul lahum, azaba ta tabbata a kansu da abin da suke rubutawa da abin da suke ci na kuɗin mutane, kuma suna gaya wa mutane ba saƙon da Allah ya ce a gaya musu ba. Haka wannan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske a gare mu a cikin wannan aya a yanzu. Sannan kuma waɗannan ayoyi sun nuna mana muhimmancin kasancewa masu karatu. Kar mutane su zama kamar yadda Yahudawa suke, ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani. Don haka wajibi ne wannan al'umma, al'umma ce ta ikra, al'umma ce ta kayi karatu. Amma ba a zauna ana ta mu ne musulmi, mu ne wane, kawai sai dai a baki, amma ba a ga kun yi abin da zai sa da gaske kuna da wata ɗaukaka ba. Ba wata ɗaukaka da za mu samu a cikin wannan al'umma Kamar ɗaukakan da shine farkon abin da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaukakar da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ɗaukaka ta ilimi. Don haka da ilimi da bunƙasa a ilimi da ƙarin bincike da dogewa akan wato ƙarin ilimi na addinin Musulunci da kuma bincike akan harka ta kimiyya da fasaha ta zamani, da shine addinin Musulunci zai ɗaukaka irin yadda na baya suka ɗaukaka. Amma in ba mu yi wannan ba, to za mu zama kamar yadda Allah ya ce: "Ummiyuna la ya'lamuna alkitab illa amaniya wa inhum illa yadhunnun." Lokaci ya riske mu, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.